بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi a wannan yammaci na Lahadi 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 9 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna karatu a farko-farkon Suratu Al-Isra. Jiya mun karanta ayoyi daga ta 4 har zuwa ta 9. Yau za mu sake maimaita karatunsu sannan mu ji fa'idojin da ke cikinsu kafin mu ƙara gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
نعم.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب. Allah ya ce kuma muka hukunta akan banu Isra'ila, ko kuma muka sanar da banu Isra'ila a cikin littafi cewa la tufsidunna fil ardi marratayn, lallai za ku yi barna a ban ƙasa har karo biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi girman kai, girman kai mai tsanani. Fa idza jaa wa'du ulahuma, yayin da wa'adin na farko daga cikinsu ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, sai mu tayar da waɗansu bayi namu a kanku, fajasu khilalad diyar, Sai su kutsa har cikin gidaje da masaukanku. Wa kana wa'dan maf'ula, kuma wannan wani wa'adi ne abin aikatawa. Thumma radadna lakumul karrata alaihim, sannan sai muka dawo da dama gare ku a kansu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, kuma muka yalwata muku ƴaƴa, muka yalwata muku dukiyoyi da kuma ƴaƴa. Wa ja'alnakum akthara nafira, kuma muka sa kuka zama masu mafiya yawa wajen jama'a. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kuka yi mai kyau kun kyautata don kanku ne. Wa in asatum falaha, idan kuma kuka yi mummuna kun munana don kanku ne. Wa in asatum falaha fa idza jaa wa'dul akhirah, idan wa'adi na barna ta biyu ya zo, liyasu'u wujuhakum, za mu tayar da su a kanku banda waɗancan, mu sake tayar muku da waɗansu bayin namu saboda su bakanta muku rai kuma su wulaƙanta ku. Wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, kuma za su shiga masallacin kamar yadda suka shiga a karon farko. Wal yutabbiru ma alau tatbira, kuma za su wargaza duk abin da suka samu, za su yi kace-kace da shi. Asa rabbukum an yarhamakum, da sannu Ubangijinku zai muku rahama. Wa in udtum udna, idan kuma kuka dawo to mu ma za mu dawo. Wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, kuma mun sanya jahannama ta zama kurkuku ga kafirai. Waɗannan ayoyi jiya mun yi tafsirinsu. Abin da ya rage mana shine tsinto waɗansu da lokaci zai ba mu dama na fa'idojin da ke cikinsu. Da farko mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi yadda Allah Maɗaukakin sarki ke yanke ajalin kowasu mutane daga cikin al'ummomi, ba shi kaɗai ba ma har Allah ke ƙaddara aikin da za su yi. Allah shi ne mahaliccinmu kuma shi ne mahaliccin aikinmu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Shi yasa Allah ya ce mun hukunta akan banu Isra'ila, kuma har mun saukar musu sun sani cewa ga irin aikin da za su yi. Allah Maɗaukakin sarki ga ikonsa ne, idan ya so za ka yi aiki na gari sai ka yi, idan ya so za ka yi aiki na ɓarna sai ka yi. Duk abin da muke aikata yana ƙarƙashin ƙudurar Allah ne da kuma gudanarwarsa. Mai tambaya a nan yana iya cewa me zai sa Allah ya ƙaddara musu sharri har Allah ya ce na ƙaddara muku cewa za ku yi ɓarna kuma in kun yi za ku sake wata. Da farko dai mu sani ɗaya daga cikin rukunai na imani shine ka yi imani da ƙaddara. Ƙaddara ita ce tsarin yadda Allah ke gudanar da mulki. Kaga tunda haka ne ku ba mai iya sa masa hannu, ba mai iya shiga cikin harkarsa, ba mai iya cewa ya yi, ba mai iya cewa ya bari, yadda yake so haka yake yi. Inna Allaha yaf'alu ma yasha walakin Allaha yaf'alu ma yurid. Kuma abin da Allah ya so zai yi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba wanda ya isa ya tambaye shi me yasa. A aqida tamu ta musulunci, aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine harkar kaddarar Allah dan adam baya tsoma baki ballantana ya tambayi me yasa, saboda Allah yana da damar yayi abin da yake so. Yau in Allah ya ga dama ya ce dukkan mu za mu bata kuma duk wuta za mu je, ba wanda ya isa ya tambaye shi. Qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibna maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Idan Allah ya ce zai kona annabi Isa dan Maryamu, ya kona mahaifiyarsa, ya kona duk sauran mutanen duniya, waye isa ya mulki wani abu a hannun Allah balle ya ce yayi ko ya bari? Sai abin da Allah yake so yake yi. Don haka kar wasu su ga Allah ya ce na hukunta akan banu Isra'ila sai sun yi barna, sai mutum ya ce to ai Allah ne ya hukunta musu, to ya kuma Allah zai kama su? Wannan shine imanin waɗansu da ake ce musu aljabariya, waɗanda suke gani duk abin da muke yi Allah ne yake tankwara mu mu yi, mu kawai muna rayuwa ne kamar ganyen bishiya, yadda ganye za ga iska ta kaɗa ta tanan, ta kaɗa ta tanan, haka duk abin da muke kaɗa mu kawai ake yi, mu ba kowa ba ne. Daga bayan an zo a sare ta, daga bayan ganye ya faɗi, kawai ita ba ta da ta cewa. To ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙaddara tasa, duk aikin da za mu yi shi ya halitta, amma ya nuna mana mai kyau, ya nuna mana mummuna. Don haka ba wanda idan ya tashi mai kyau zai je an riƙe shi ana hana shi, sai ya ji da ƙyar yake zuwa ya yi. Ba wanda in ya zo yin mummuna zai ji ana tura shi.
Ko kana kwanciya kawai sai ka ji an ce tashi ka yi, ba wanda yake sa ka. Idan ka je don kanka ka yi. Shi yasa a can gaba ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Shi yasa idan aka je gaban Allah, Banu Isra'ila ba za su zo su tsaya gaban Allah su ce muna da hujja, ai kai ne kace dama sai mun yi barna, shi yasa muka yi barnar. A'a, wannan ba hujja bace a gaban Allah. Kafirai kaɗai su ne waɗanda suke cewa law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una, da Allah ya so ai da ba mu yi shirka ba. Wannan hujja ce? Shi yasa Allah ce kadhalika qala alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, waɗanda suka gabace su haka suka faɗa, sai muka ɗanɗana musu, muka lallasa su, saboda wannan ba hujja bace. Yanzu wanda ya sata baka zuwa ka kama shi yayi sata sai ce Allah ne ya kaddara mu. Shi sa wani da ya sata aka kamo shi gaban Umar sai ce Allah ne, da Allah bai ga dama ba da ban yi sata ba. Sai ce da Allah bai ga dama mu ma da ba za mu yanke ma hannu ba. Don haka Allah ya ga dama mu yanke ma hannu kamar yadda ya ga dama kai sata. Kuna fahimta da kyau ko? Shi yasa malamai suke cewa yuhtajju bil qadari fil masa'ib wa la yuhtajju bihi fil ma'aib. Ana kafa hujja da kaddarar Allah akan musiba, amma ba a kafa hujja da ƙaddarar Allah akan aikinka na mummunan aiki ko aibi. Idan ka yi mummuna, ai kai ka yi da kanka. Amma idan ciwo ya same ka, kai kai wa kanka. Idan ka yi gobara a gidanka, kai kai wa kanka. Idan ka yi haɗarin mota, kai kai wa kanka. In ka yi talauci, in ka yi rashi, waɗannan dukansu masa'ib sunansu. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Wannan shine wanda sai da izinin Allah. Amma idan ka tashi yin aiki, to sai Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda yake so yayi mai kyau. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wannan wata latifa ce mai kyau da ya kamata mu gane. Waɗansu marubuta sun riƙa amfani da wannan ayar su ce Allah ne batar da banu Isra'ila yasa suke abin da suke yi, don haka suna da hujja a gaban Allah su ce ai kai kace dama za mu yi barna, ya za mu yi mu canja abin da kai, kuma ka ce wa kana wa'adan maf'ula, sai an yi. Eh ƙwarai, abin da Allah ya rubuta ya ce sai an yi, za a yi. Me zai sa Allah ya kaddara wa wani yayi mummuna? Shine saboda idan shi mummuna ne. Duk wanda kaga Allah ya kaddara masa yayi mummuna, dama shi mummuna ne. Duk wanda kaga Allah ya kaddara masa yayi kyakkyawa, dama shi kyakkyawa ne. Allah baya yin abun dan da na sani ko ya ce ab yanzu dama wani mutumin kirki ne na tashi na batar da shi. Kuna fahimta? Ko kuma Allah ba zai zo ya shiryar da wani sai Allah ya ce ka wani bai cancanta ba, gashi sunansa yana cikin yan aljanna ba inda na iya. A'a, duk wanda ka gan shi a cikin layin yan aljanna dama mutumin kirki ne, ya dace da wurin ne. Duk wanda ka gan shi a layin yan wuta dama mutumin banza ne, ya dace da wurin ne. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ka gan shi yana yin aiki na ƙwarai, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, sai mu sawwaka masa kyakkyawar sai ta yi. Wanda kaga yana mummuna dama shi mummuna ne, fasanuyassiruhu lil usra, sai mu sawwaka masa mummuna sai ta yi mummuna. Ana fahimtar wannan? Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa akan su ahlul kitab. Allah ya toshe zuciyarsu ne, shi yasa ba za su yi mai kyau ba. Amma me yasa Allah ya toshe zuciyar? Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, kafircin su yasa sai Allah ya toshe zuciyar, sai suka zama mabarnata, kuma sai ya ce barnar sai sun sake wata. Sannan su ne suka juya zuciyar, sai suka juya, sai Allah ya juya zuciyarsu. Su suka karkace, sai Allah ya karkatar da zuciyarsu. Falamma zagu azaga Allahu. Don haka wa ya fara? Zagu ne ko azaga? Wanne ya faru? Zagu shi ya fara. Zagu waye yi? Su suka yi kafin Allah ya azaga Allahu. Da suka juya sai Allah ya juya zuciyar. Ta haka wa ya tsokano? Yanzu a cikin labaran da muka faɗa na ta'annati da ta'addancin banu Isra'ila, wa ya tsokani wani tsakaninsu da Ubangiji? Su suka yi tsokana. To shine Allah Maɗaukakin sarki da ya gane zuciyar ba ta da kyau, to sai zama ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe zuciyar, wa sam'ihim ya toshe kunnensu, wa absarihim ya toshe ganinsu. To su banu Isra'ila da aka yi musu wannan, sai Allah ya ce to tunda an toshe zuciyar nan fa za ku yi barna. Ina fata an fahimci. Shi yasa wa qadaina, muka hukunta a kansu cewa za ku yi barna sau biyu. Ba zaluncin su Allah ya yi ba, Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Su suka cuci kansu. Inda ba ƙofa, Allah ba zai zo yana kiransu ya turo musu annabawa ya ce musu ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Akwai lokacin da suka taɓa musu suka ce a'a mu Allah baka mana ni'imar komai ba, ko Allah muna so mu shiri mun kasa shiriwa saboda ka ce za mu yi barna. A'a, duk wanda yake da aka yi barnan ai akwai waɗanda suka shiryu. An fahimta ko? Shi yasa Allah ya ce daga cikin zuriyar Annabi Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim alkitab fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal kitab faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun. Akwai na kirkin, akwai na banzan. Su na kirkin dole aka bankare su suka zama na kirki, su suka zaɓa. Wannan dogon bayani mun yi ne domin mu gane imani da ƙaddara. Malamai magabata suna cewa alƙadru sirrullahi fi khalqihi. Ƙaddara sirrin Allah ne a cikin halittunsa. Baka tuhumar Allah ka ce me yasa Allah yake kaza, me yasa wannan, yadda Allah ya ga dama shi yake kayansa. Kamar yadda baka zuwa wurin shugaban ƙasa ko sarki, me yasa kai kaza, me yasa titi kaza kaza, a wannan ba ruwanka, yanda ya ga dama haka zai yi, in yayi daidai ohonsa, in bai daidai ba ohonsa. Amma ba wanda ya isa, inda ana iya hana shi da ba zai yi ba. To ballantana Ubangiji malikul mulk, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Wa qadayna ila bani isra'ila fil kitab la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Wannan yana nuna prophecy alqur'ani, wannan yana nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an yi Isra'i, kuma an zo ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mun hukunta banu Isra'ila za ku yi barna sau biyu. Kuma Allah ce fil kitabi, tun a cikin littafin Allah, ko dai na attaura aka faɗa, ko a cikin lauhul mahfuz, ko kuma yanzu gashi na a cikin alqur'ani. Amma daga baya da aka ce za a yi nan, an yi ko ba a yi ba? Duk abin da Allah ya ce za a yi sai an yi. Wannan ya nuna cewa maganar Allah gaskiya ce. Kuma sau biyun nan aka yi. Kuma da idan aka yin ba'athna alaikum ibadan lana, an yi ko ba a yi ba? An turo musu waɗanda suka yaƙe su, suka yi musu kace-kacen duk abin da Allah ya faɗa sai da aka yi. A lokacin da ake yi, mai karanta Ƙur'ani sai ya riƙa duba yana a ikon Allah, ikon Allah, kaga yadda Allah ya faɗa haka ake yi. Saboda ya nuna maka gaskiyar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiyar Alƙur'ani. Inna hadha lahuwal qasasul haqq, wannan shine labari na gaskiya. Wala ta'lunna uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid. Lokacin da wa'adin farko ya zo sai mu tayar muku da wasu bayinmu, wasu bayi namu. Wato kai hankali da Allah, wato ka kiyayi Allah akan saƙonsa, ka kiyayi Allah akan tunkararsa da mummunan aiki idan ya hana ka, musamman idan ya aiko aka ja maka kunne aka ce karkai. Idan Allah ya tashi maka, to idan Allah zai wulaƙanta ka, ba sai Allah ya turo mala'iku ba. Allah maɗauki sarki yana da rundunoni da yawa, walillahi junudu samawati wal ard. Shi yasa Allah baya amfani da salo iri ɗaya wajen halaka mutane. Da ya tashi halaka Adawa, da me halaka su? Wa amma adun fa uhliku bi rih, iska ce. Da ya tashi halaka wanda suka biyo bayan su Samudawa, fa amma Samudu fa uhliku bi taghiya, sai musu tsawa. Da mutanen Annabi Salihu suka zo, fa akadhatumus sayha, sai aka sa aka yi musu tsawa tare da ƙara. Ka san as-sayha, ka san ƙara, sound mai tsanani. Ka san tana wato irin ƙara nan da in aka yi za ta sa sai zuciya ta fashe. Ka san yadda ƙara take razanin ɗan adam. Yanzu kana bacci ko ka ji ƙarar wani abu ya buga, kamar yadda ɗan adam yake razana idan ya ji ƙarar fashewar bom. To irin wannan ƙarar ce aka yi musu, da shi aka gama da su. Sannan mutanen Annabi Nuhu aka halaka su da me? Da ruwa. Fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Akwai wanda aka turo masa da Ruwan duwatsu. Wa minhum man akhadathu sayha, akwai wanda tsawa ta kama shi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, daga cikin su akwai wanda ƙasa aka sa ta haɗe shi. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda aka halaka shi da ruwa. Ashe walillahi junudu samawati wal ard, rundunonin Allah na in zai yaki da kai suna da yawa, ba dole sai kana ta tunani ta sama, kana tunani ta ƙasa, a'a. Shi yasa da Allah ya tashi kama adawa, sai Allah madaukakin sarki ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sai suka ga hadari, suna cikin neman ruwa, an daɗe ana ta neman ruwa, sai ga hadari, sai suna ce hadha aridun, gashi za a yi ruwa. Allah ya ce bal ba ruwa ba ne, rihun fiha azabun alim, iska ce wadda a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Haka Allah yake yi. Shine ma'anan fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Idan Allah ya tashi kawo maka, sai ka maka ta inda baka tsammani. Shi yasa Allah ya ce akhadnahum baghtatan, sai mu kama su kwatsam ta inda ba sa tsammani, fa idahum mublisu. Saboda haka mu kiyaye Allah. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai in turo muku da rundunoni. Yanzu wannan waɗanda Allah ya turo ba iskar bace fa, ba tsawar bace, ba halakawar ruwa bace, ba mutane aka turo musu suka kashe su. Kuma 'yan arna ne, 'yan uwansu, ballantana su ce a'a musulmi ne daga a'a wannan daga Allah ne. A'a, su ba ma za su gane daga ina ba ne, Allah ne ya turo su, amma ba za ku gane Allah ne ya turo su ba don ba ma musulmi ba ne. Ba'athna alaikum ibadan lana. Shi yasa tsumagiyar da Allah zai amfani ya maka bulala ta yi tsumagiyar abokin gaban Allah ne, kuma abokin gaban ka kai ma. Sai Allah ya sa kafiri ya je casa ka, saboda kai ka ƙi ka bi Ubangiji, sai Allah ya sa kafiri ɗan uwanka kuma ya zo ya casa ka. Shine ma'anar wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya tsare mu. Fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula, wannan wa'adi ne abin aikatawa. Thumma radadna lakumul karrata alaihim, sannan sai muka dawo muku da dama. Wannan yana nuna luɗufi irin na Ubangiji. Shi Allah Maɗaukakin sarki wato ba a ƙure shi ta ɓangaren aiki a matsayinka na bawa. Matuƙar za ka dawo ka gyara, shikenan. Ba a kawo wani geji da za a ce daga nan Allah ya toshe ƙofa, ko ka zo ba zai karɓe ka ba. A'a, shi Allah in dai za ka dawo ka nuna cewa kai bawa ne. Yanzu banu Isra'ila da suka yi tsiyar, Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka lallasa su. Da suka zo suka dawo suka tuba, sai Allah ya sake gyara musu, kuma sai ya ba su fiye da abin da ya ba su da a baya. Shine ma'anan thumma radadna lakumul karrata alaihim. Wannan yana abin da malamai suke cewa idan kai laifi sai ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Idan ka sake laifin sai ka sake dawowa ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Idan ka sake komawa laifin ka sake tuba, Allah zai karɓi tubanka. Kai dai ya zama tuban da gaske kai. Shi yasa banu Isra'ila, kar ku manta, da Allah ya ce a karon farko sun yi laifi, sai ya turo musu bayinsa fajasu khilalad diya. Da suka tuba, sai Allah ya sake mai thumma radadna lakumul karrata alaihi. Da suka sake ɓaci, fa idza jaa wadul akhirati, suka sake ɓaci karo na biyu, sai Allah ya ce in ahsantum, in kuka gyara zan gyara muku. Wannan ya nuna cewa duk yadda kai laifi, to kar ya sa ka ji cewa Allah ba zai yafe maka ba. Kana yin haka to shedan ya riga ya gama da kai kenan. Amma idan zaka tuba, ka tuba tsakaninka da Allah akan ka gama, ba za ka sake ba. Amma kai dan adam ne, ta yiwu ka gama wannan tunanin, amma daga baya shedan ya sake samun dama a kanka. To babban samun dama na ƙarshe na shaidan shine ya hana ka kuma tuba, wai don saboda jiya ka tuba yau ka sake. Kana kaiwa nan, to fa innahu min alamati shiqaqi wal khudlani wa damsil basirati, ka gama kenan. Shine mutum ya riƙa cewa hatta ya hadiya ni kan na gama nawa sai yanda Allah ya yi da ni. Ba a yin haka. Ka je ka shiryu, in ka nemi shiriya Allah zai shirya da kai. Idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran kafin lam yakun Allahu liyaghfira Allahu lahum.
Sun yi kafirci sai suka yi imani, sai suka yi kafirci sai suka yi imani, sai suka yi kafirci sai suka mutu a kafircin. Shi ne ma'anar innal ladina kafaru thumma matu wa hum kuffar. In dai baka mutu a kafirci baka tuba, Allah zai karɓa. Kuna fahimta da kyau? Don kar ku bari shedan ya rudar da ku, ku ki tuba ko ku ki komawa ga Allah saboda tunanin wai ai yanzu kan abun da ne ya riga yayi yawa. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sannan kar ku bari shedan ya riya muku cewa yanzu kun kai yanda Allah ba zai yafe muku ba. Domin duk laifin da kai baka kai arna ba, kafirai. Su kuma kafiran Allah ya ce kafiran da suka yaƙi manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam, duk kafircin da zaka yi yanzu ba zaka kai irin kafiran da ba. Amma ko su da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a gaya musu qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum, ka ce wa kafirai idan suka bari za a yafe musu. To kaifa? To haka tunda banu Isra'ila suke da ƙofar in ahsantum ahsantum li anfusikum da kuma cewa asa rabbukum an yarhamakum, akwai tsammanin a hakan fa Allah zai iya muku rahama ku banu Isra'ila. To balle kai da ba banu Isra'ila ba. Jama'a an fahimci wannan? Thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Radadna lakumul karrata alaihim albishir ne ga muminai. Cewa duk yanda tsanani yayi fa akwai lokacin da sauƙi zai zo. Sannan duk lokacin da kuka shiga cikin kaskanci akwai lokacin da ɗaukaka ku za ta dawo. Shine thumma radadna lakumul karrata alaihim. Idan a al'ummar da ba ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam Allah ya riƙa ba su dama suna mamaye duniya, to ya kuma ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka ƙarfin mu zai dawo da yardar Allah. Shedan ya yi yaƙi kuma ya ci yaƙi. Banu Isra'ila da Yahudu da Nasara sun yi yaƙi kuma sun ci yaƙi. Amma sun maradadna lakumul karrata, Allah zai dawo mana da lokacin damar mu za ta dawo. Ba za a taɓa dawwama akan yanayi guda ɗaya ba. Ana fahimta da kyau? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'amari sai ya cika, sai ya kai makurarsa wajen ƙarfi. Wannan addini sai Allah ya cika shi, sai Allah ya kai wato inda ya ce zai kai. Shine ma'anan walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Shine ma'anan wala yansuranna Allahu man yansuru. Shine ma'anan inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Shine ma'anar da Allah madaukakin sarki yake cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Sai Allah ya ɗaukaka addini akan kowane irin addini walau karihal mushrikun. Thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Shimfiɗa arziki da shimfiɗa ‘ya'ya, waɗannan su ne mafi girman ni'ima da ɗan adam yake nema. A ce ya samu ‘ya'ya kuma ya samu kuɗi. Duk yanda ya samu kuɗi idan bai haihu ba, duk hankalinsa zai tashi, zai ji kamar kuɗin duk lami ne, ba daɗin kuɗin. Duk wanda ya tara ‘ya'ya kuma idan ba kuɗin da za a riƙe su kuma ba kasawa za a yaji a sayar ba. Saboda haka mutum yana fatar a ce ya haɗa duka biyu. Shi yasa Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatud dunya. Kana samu wannan ka gama. Zuyina linasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri, da kuɗi. To shine ma'anan wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wannan abu biyu shine duk abin da dan adam yake nema. To shi yasa Allah ya ce da na tashi ni cika muku ni'ima sai na baku waɗannan guda biyu, na baku ƴaƴa kuma na baku dukiyar da za ku riƙe su ku ji daɗin rayuwa. Idan Allah ya baku wannan to ku gode wa Allah. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ni'imta mu, amma kalilan ma tashkurun, kaɗan muke wa Allah godiya. Kuma ni'imar da tafi kowace daga ciki ita ce ni'imar haihuwa, domin ita ce kuɗi ba zai iya saye ba, amma ɗan yana iya nemo maka kuɗin. Shi yasa Annabi Zakariya ya ce Allah ka bani yaro saboda ya rithu ni wa ya rithu min ali Yaqub, sai ya gaje ni a inda na tsaya shi sai ya ci gaba. Annabi Zakariya kafinta ne, To kaga ɗansa zai zo ya ɗora shi ya nemo musu idan shi ya gaji. Shi yasa da ya zo addu'a ya ce rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Ni yanzu na gaji, kashi yayi kashi ya tsofe, kashi yayi rugurugu, sannan gashi kuma yayi furfura, ka bani yaron da zai taya ni. To amma mutane da yawa suna kafirce wannan ni'ima. Sai kuma waɗanda su kuma yanzu saboda zamananci irin na tsiya, shine mutum Allah ya bashi abin da zai rufa asiri ya iya riƙe 'ya'ya, amma kuma yana jin tsoron talauci da baya so wani ɗa ya zo gidansa balle ya ci abinci. Matarsa tana ɗaukar ciki, a zamanin da sai an haifu kafin ransa ya ɓaci, shi kuma yanzu ana yin ciki ransa zai ɓaci. Cikin jahiliya wa idza bushira ahaduhum bil unsa, sai an haifu ya jira mai aka haifa, idan ya gama cece kafin ransa ya ɓaci. Amma yanzu ana zuwa aka yi pregnancy test aka ce positive, sai ransa ya ɓaci. Me yasa zaki ɗauki ciki? A jiya zubar. Shikenan ya zama al-ma'udatu sura. Allah ya tsare mu da wannan. Shine alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Shin baka ga waɗanda ni'imar Allah kuma suka maida ita ta koma butulci ba? Ni'ima ce fa Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka ba ku ƴaƴa, muka ba ku dukiya. Shi kuma yanzu yana son a bashi kuɗi na makar a bashi ƴaƴa. Kuma abun mamaki akan ƙyashi a duniya da hasada da baƙin rai shine kana yin baƙin rai wa ɗan da ka haifa. Ai inda za ka yi rowa ma wani kare ya shiga gate ɗin gidanka ya ci maka abinci a barkarenka ya cinye da dama dama, amma ɗan da za a haifa a gidanka kana jin haushi kare zai cinye maka tuwo. Allah wadaran irin wannan zuciya. Idan ba ka son ɗa, kar ka haifi ɗa, ba a hana, ba a sa ka dole sai ka haifi ɗa ba. Kana iya zuwa ka je ka yi planning, ka je ka yi yan dabarbarunka, idan sun kama sun ci shi kenan. Amma ana ɗaukan ciki ka haƙura, wannan daga Allah ne. Ana ɗaukan ciki karkace za ka je ka zuba, wannan yi wa Allah butulci ne. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. Sha da Allah ya in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata kun kyautata wa kanku. Wa in asatum falaha, idan kun yi mummuna ma wa kanku kuka yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Duk duniya banda za ku zama arna, to Allah fa ya wadatu, ba abin da zai bata masa rai. Ballantana ya sa wai a ce yayi asara, ko yazo yana ka na yi asaran halitta, na yi halitta a banza, na kashe kuɗi gashi bai mun amfani ba. Allah ba a sa shi ya asara. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. In kun gode Allah zai yarda muku, amma ba wai zai sa godiyar ku ta masa amfani bane. Shi yasa yace in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun yi kyau kyakkyawa kun yi kyakkyawa don kanku ne, ba a karar da Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace Ubangiji ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce tun daga mutumin farko har zuwa na ƙarshe, duk duniya duk population da aka yi ba na yanzu ba, tun na farko har zuwa na ƙarshe, wa insakum da ɗan adam, wa jinnakum da aljanu. Kaga mun san population ɗin ɗan adam za mu iya kiyasi, amma ba za mu iya na aljanu ba. Sai ce dukkansu sai su taru, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, da duk za su taru su zama kamar wanda ya fi kowa takawa a duniya. Wa ya fi kowa takawa? Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya su zama haka, duk duniya fa. Ma za da zalika fi mulki shay'an, haka ba zai ƙara komai a mulki na ba, ballantana in ji yau na samu ƙarin girma duk duniya sun zama irinsa. Ba abin da zai ƙari Allah. Inda zai ƙari Allah da ya sa duk mun zama haka. Dama ba shi yake bukatar mu ba, mu ne muke bukatar sa. Don haka sai ya ce ku zama nagari. Ni ba zan sa ku dole ku zama nagari ba, wanda yake so ya zama nagari, wanda baya so ya ɓaci. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da a ce duk duniya tun daga na farko zuwa na ƙarshe mutum da aljan za su zama kamar wanda ya fi kowa munin zuciya. Wa ya fi kowa barna a duniya? Shaiɗan. Fir'auna ma ya sa shi? To duk duniya su zama kamar shaiɗan. Ba shi ya fara ba? Duk duniya su zama kamar sa. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, ba abin da zai rage a cikin mulki na. Shi nan kamar sai Allah ya shiru a haka. A wajen neman kuɗi ne Allah ya ce kamar a sa allura Da a ce duk duniya tun daga na farko zuwa na ƙarshe za su taru sau ɗaya, sai kowa ya roƙi duk abin da yake so wanda hankalinsa zai iya ɗaukawa, ko ka ce kai a baka irin sama da ƙasa kuma a sake maka irinsu, sai kowa Allah ya mishi haka, ba zai sa ya rage komi daga abin da Allah yake da shi ba, sai dai idan ka sa allura a teku ka cire, akwai abin da ka rage. Akwai abin da ya ragu? Ba fa a cikin bokitin wankanka ba, a teku ana tafiya a tsakiya sai ka ce tsaya, sai ya tsaya, sai ka sa allura sai ka ɗaga. Kaga zai in ka sa allura ka ɗaga ai ba zai ɗiga ba. To da kai haka ka cire ɗan abin da in ka shafa za ka jin nan shine abin da za a iya cewa idan har an rage. To an rage ne? Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki nasa baya karewa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Naku ne yake karewa, na Allah baya karewa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni ne mai arziki, ku nema in ciyar da ku. Ya ce dukkan ku mayunwata ne, kullukum ja'i, kowa mayunwaci ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ci da shi. Fastat'imuni ut'imkum, ku nemi ciyarwa ta in ci da ku, ku zo ku ci arziki. Gashi muna ci, Allahu rabbul alamin. Allah ka ƙara mana arziki. Sannan kuma wa in asatum falaha, idan kuka cutar kun cutar wa kanku ne. Wannan kuma abun tsoro ne. Wannan abun tsoro ne da ya ce falaha wa laysa li ghairiha. Duk abin da kai za a rubuta maka a naka record din ne. In kai mummuna a file ɗinka za a rubuta, ba za ka taɓa samu a file ɗin kowa ba. Qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ku laifinku ba za a tambaye mu ba, mu ma ba za a tambaye ku laifin mu ba. Haka ne Allah madaukakin sarki adalcinsa yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu huwa wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kai zaka ga naka, shi ma zai ga nasa. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra. Da ya ce wa liyadkhulul masjid, kar ku ɗauka sha'air na addini Allah yayi alkawarin zai kare muku su. A'a, ku ne ya ce ku kare su. Allah bai ce don ana yaƙi kowa ya gudu sai ku bari Allah zai tsare masallaci ba abin da zai same shi, a za a ƙona. Kuna fahimta da kyau? Akwai wasu da suke gani wauta sun saboda Allah ya ce wa inna lahu lahafizun, ayin don Qur'anin masallaci ma kawai ba isa ƙona masallacin ba. A'a, in aka ƙona za ta iya cin wuta. Ku ne Allah ya ce ku je ku kare addini da kanku. Allah ya ce zai kare alƙur'ani ne, karatunsa zai zauna, shiriyarsa za ta zauna, ba zai ɓata ba daga zukatan mutane. Amma ba wai ma'anarsa shine in ka ajiye Qur'ani ba za a sace ba. Ba ma'anarsa shine in an gina masallaci ba zai rushe ba. Ba ma'anarsa shine in ana guguwa in ka shiga masallaci ba abin da zai fata ka ba. Haka ba ne, wannan kuskure ne. Shi yasa ya ce wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra. Za su shiga masallaci kuma za su rusa shi. An rusa ko ba rusa ba? An rusa. Mun ba da labari cewa akwai lokacin da aka buga bom a ɗakin Ka'aba. Inda wannan shine ma'anarsa, ai da ɗakin Ka'aba tafi ƙarfin a ce har a rusa shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya dhuswai qataini zai zo ya ruguza ɗakin Ka'aba. Shi ma zai buga bom, ya ce zai yi wa ɗakin Ka'aba block block, kaca kaca, gunduwa gunduwa, ya ce kuma ba za a sake gina ɗakin Ka'aba ba bayan wannan lokacin. Ashe wannan duka ya nuna cewa idan Allah ya sa wani abu na addini, to ku ne aka ɗora muku ku kare shi. Allah bai ce muku zai kare muku shi kyauta ba. Kun fahimci wannan? Kamar yadda Allah ya ce ku kare ranku, kar ku bari a taɓa ku, haka ya ce ku kare abubuwanku na addini. Haka idan wata fitina ta zo, ku tsaya ku kare masallaci, ku tsaya ku kare Qur'ani, ku tsaya ku kare makaranta, ku tsaya ku kare abubuwa. Yin wannan shine wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Amma ba daidai ba ne ka ce za ku bari Allah barin bar mishi shi zai kiyaye. A'a, wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra. An fahimta? Wal yutabbiru ma alaw tatbira asa rabbukum an yarhamakum. Abdullahi dan Abbas ya ce duk abin da kaji Allah ya ce asa, to a wurin Allah tabbas ne. A wurin mutum ne to akwai sa ran da sannu, amma shi Allah in ya ce ta yiwu yayi to zai yi ne. An gane ko? Duk inda Allah ya ce asa a cikin Alƙur'ani to ma'anarsa zai yi ne tabbas. Don haka ya ce akwai sa ran Ubangijinku zai je ji tausayinku, amma me zai sa ya ji tausayinku shine idan kun yi abin jin tausayin. Duk wanda ya dawo ga Allah, Allah zai karɓe shi.
Wannan ana magana da Banu Isra'ila ne. Sai zama kuma albishir ga wanda shi laifinsa da ta'addancinsa bai kai na Banu Isra'ila ba. Asa rabbukum an yarhamakum. Kai ma ka sa rai akan rahamar Allah. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, saboda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jin kai. Wa in udtum udna, idan kuka dawo mu ma za mu dawo. Wannan kuma tsoratarwa ne ba gare su ba har gare mu gaba ɗaya. Duk wanda ya dawo kan laifi Allah zai sake dawo masa da uquba. Wa in udtum ila al-ma'siyati udna ila al-uquba. Idan kuka dawo zuwa ga laifi mu kuma za mu dawo zuwa ga yadda za mu kama ku. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, kuma jahannama tana nan mun tanadar da ita. Wannan yana nuna cewa in kai laifi a nan duniya sai Allah ya lallasa ka, to ba yana nufin a lahira ya yafe maka ba ne. Fahimci wannan. Idan kai laifi na uquba na haddi sai aka kama ka aka maka hukuncin Allah wanda ‘yan adam ‘yan uwanka suka maka, to wannan shine kafara har wurin Allah. Amma idan ka bari har Allah ne kama ka da kansa, to a can ma akwai saura. Ban sani ba ko kun fahimci wannan bambancin. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wani abu na uquba sai aka zo aka yi masa, to an tsarkake shi kenan. Amma idan ka bari Allah ne ya kama ka baka tuba ba, to idan aka je kuma, shi yasa ya ce wa in udtum udna, kuma wa ja'alna jahannama. Shi yasa ya ce sanu'adhibuhum marrataini. Shi yasa ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Ashe a nan duniya za a iya maka, a lahira ma a sake maka. Amma idan ka tuba sai Allah ya yafe, to nan idan an je lahira ba magana. Shi ne ma'anar asa rabbukum an yarhamakum. Nan idan Allah ya riga ya maka rahama, to ba bita da kulli idan an je lahira. Amma idan ka bari baka tuba ba har Allah ya sa ya kama ka, to don ya kama ka a duniya ba zai sa a lahira kuma ba zai kama ka ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma. Kaga duka biyu za a maka dobul kenan. Allah ya kiyaye. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, kuma mun sanya jahannama ta zama tabarmar kurkuku ga kafirai. Na'am. Bismillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Na'am. Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ya ce inna hadha alquran, haƙiƙa wannan alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga tafarki mafi dacewa. Wa yubashshiru almu'minin, kuma yana albishir ga mu'minai, alladhina ya'maluna salihat, waɗanda suke aikata ayyuka nagari, anna lahum ajran kabira, cewa suna da lada mai girma. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, kuma yana albishir ga mu'minai cewa waɗanda ba su yi imani da lahira ba fa, a'tadna lahum azaban alima, su kuma mun tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. Wannan kuma an koma kan jigon ɗaya daga cikin jigajigan manufofin saukar da wannan sura, shine magana akan Alƙur'ani da falalar Alƙur'ani. Tunda Allah ya faɗi falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zai faɗi na Annabi Musa, to ya faɗi na Attaura, kuma kaga nan sai a faɗi na Annabi na Alƙur'ani. Wa ataina Musa alkitab, an yi magana akan Attaura, to nan kuma sai Allah ya ce abin da Alƙur'ani yake cirewa ya mafi na Attaura. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, lalle wannan Alqur'ani yana shirwa zuwa ga allati hiya aqwam, bi ma'ana at-tariqa al-milla allati hiya aqwam, zuwa ga tafarki, zuwa ga addini, zuwa ga hanya wadda ita ce tafi zama aqwam. Aqwam afdal tafdil ne na alqawim, wato wanda yake daidai. To ma'anan aqwam bi ma'ana a'dal wa aswab wa ahda, wanda hanyar da ita ce tafi zama shimfiɗaɗɗiya, Shiryayya, miƙaƙƙiya da sannan kuma datacciya. Wannan Alƙur'ani yana shiryarwa dukkan abin da ka san daidai ne, to akwai a cikin Alƙur'ani. Dukkan abin da barna ne, Alƙur'ani ya nuna barnarsa, ko ta hanyar ya fito ɓalo-ɓalo ya faɗa, ko kuma ta hanyar waɗansu ƙa'idoji ta hanyar su zaka gane. Idan dai har kana da ilimin da zaka gane, to ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da Allah ya bari. Amma alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ta yiwu ka gane, idan baka gane ba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma tunda ya ce lillati hiya aqwam, to ba wani abu da shiriya ce da babu a cikin Alqur'ani, babu wani abu da bata ce wanda Qur'ani bai yi nuni akan batar ba don ka guje shi. Wa yubashshirul mu'minin, kuma Alqur'ani yana albishir ga mu'minai. Shiriyar Alqur'ani yahdi, shiryarwa, dama Allah ya riga ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da wannan Alqur'ani da ya dama zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, da ya zama wannan Alqur'ani hudan linnas wa bayyinatin min al huda wal furqan, da ya zama wannan Alqur'ani wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa innaka latahdihim ila siratin mustaqim wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibun. Wannan duka yana nuna Alqur'ani shiriya ce. To shiriyar Alqur'ani kuma zuwa ga abin da yafi komi daidai ne. Lillati hiya aqwam, ta yiwu akwai wata shiriyar ma a wani wuri. Duk littattafan da Allah ya saukar a baya su ma shiriya ne a cikin su. An gane ko? To amma kuma shiriyar da take cikin Alqur'ani ta fi kowace shiriya ta kowane littafi, shi yasa ma'abotan kowane littafi a baya su zo su bi Alqur'ani, don Alqur'ani ya haɗiye nasu a wajen shiriya. Shi yasa ce lillati hiya aqwam. Wa yubashshirul mu'minin, kuma yana shiryar da mu'minai. Waɗansu suka ce me yasa a nan Allah ya ce yahdi lillati hiya, ita ce bai faɗa ba. Ibnul Qayyim yake cewa ya ce ai nan din yafi daɗi, yafi garɗi, ba a faɗa maka mecece ba a barka sai kai talalume ka ce lil tariqati allati hiya ahsan, lil tariqati allati hiya aqwam, lil millati allati hiya aqwam, lil hidayati allati hiya aqwam. Yace a barka kana nema kawai a ce maka wadda tafi nan wace ce wadda tafi, duk abin da kake iya tuna in dai tana da kyau to Qur'ani yana shiryarwa da shi, ba sai an faɗa ba. Wa yubashshirul mu'minin, kuma Alqur'ani yana albishir, ga shiryarwa ga albishir. Wannan yana daga cikin abin da yake da daɗi a cikin Alqur'ani. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada. Wa bashshiril ladhina amanu wa 'amilus salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Haka duk Alqur'ani yana cike da albishir. Sannan kuma a ɗaya gefen kuma yana tsoratarwa wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirah, yana tsoratarwa ga waɗanda ba su yi imani da lahira ba cewa a'tadna lahum azaban alima, su kuma mun tanadar musu mummunar ai azaba mai raɗaɗi, bi ma'ana azaban mu'liman muji'an, azaba mai tsanani, mai zafi, mai raɗaɗi, mai ƙuna. Shi yasa in Allah ya ce akwai albishir kuma sai ya faɗi kuma akwai kuma gargaɗi. Shi yasa ya ce bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Shi yasa ya ce, shi yasa Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, sannan wa yubashshira almu'minin. Kaga duka guda biyun kenan. To Alqur'ani yana haɗe da guda biyu ne, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al'azabul alim. Duka biyu Allah yake haɗawa. To wannan albishir ɗin ga muminai kenan, gargaɗi kuma ga kafirai waɗanda suka yi imani. Ya ce wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, yana albishir ga muminai waɗanda suke aikata aiki nagari, anna lahum ajran kabira, Allah zai ba su lada mai girma. Ladan da Allah zai bayar mai girma shine ladan aljanna. Allah ya ce ladan aljanna babba ce, Allah ce lada aljanna mai daraja ce.
Allah ya ce lada aljanna mai kyau ce. A wajen cewa lada aljanna sai ya ce wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana, kaga mai kyau. Nan kuma sai ya ce babba. Can kuma sai ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sai ya ce azim, babba ne. Da kabir da azim, kabir na babba, azim mai girman daraja, duka akwai. Duk a cikin aljanna Allah ya tanadar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda aljanna wato ladar da Allah ya tanadar wa mu'minai. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ay abinna wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran. Da Allah ya ce ajr, lada, ai sai kayi aiki ne ake biyan ka. To tunda ya ce ya'maluna salihat, sun aikata aiki mai kyau, to sun cancanci a biya su. Amma dan Allah, idan Allah ya tashi biyan mu, zai biya mu daidai da aikin mu ne? Ai aikin mu bai kai yadda zai iya sayan aljanna ba, amma saboda falalar Allah insha Allah ya ce biyan ka zai yi, kuma ciniki zai yi da kai. Sannan saboda falala ta Allah, duk wanda ya maka aiki in ka zo biyansa sai an zo fa ana dubawa, to an sa ai aiki kwana 30 ne, kai kuma baka zo ba ranar kaza, kuma ka yi latti a wuri kaza, kuma nan a cikin aiki ka yi coge. Ba sai an yi irin wannan ba, ko a rage maka albashi, ko a maka demotion, ko a maka query, ko a yi wane ne. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki kafin ya zo biyan ka sai ya yi wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan, sai ya ce ya yafe maka saboda babi ta da kulli. Tun kafin a zo sai ya ce to ai dole in ka zo in za a biya ka akwai kurakurai, akwai inda baka cika ba, akwai inda baka yi daidai ba, akwai inda ka ɗan yi tsallake. To sai a ce duk an yafe su tukun kafin a zo biyan ka. Ka tabbatar da cewa za a baka shi. Wannan shine yasa Allah ya kira shi ajrun kabir, babba ne. Saboda inda ba babba ba, to ai ni'imomin da aka yi maka kuma sai su cinye ladan. To amma Allah sai ya baka babba ta yanda ni'imomin da ya maka sai ce su waɗannan kyauta ne. Duk wanda ya zo biyan ka albashi, yana biyan ka albashi, amma fa in ya saka a gida zai rinka cire kuɗin gidan. Haka ne? Gwamnati za ta cire maka kuɗin gida, za ta cire kuɗin wuta, za ta cire kuɗin wane ne, kuɗin ruwa. Wannan duka ba za a ce ana baka kyauta ba, za ka biya. To amma shi Ubangiji da ya zo sai ya baka babba, ni'imomin da ya maka kuma da kuɗin numfashi, da kuɗin shan ruwa, da kuɗin gangan jiki, da kuɗin gani, da kuɗin ji, da kuɗin ni'imomi, sai ce duk wannan kyauta ne, an bar maka su. Sannan aka zo kuma a cikin aikin da kai kuma akwai kurakurai, nan an yi cikas, nan an yi latti, nan an ɗan yi wane ne wane ne, can kuma ai na ce kar ai kaza kuma kayi. In aka zo duk sai a rufe ido sai a ce maghfiratan, duk an yafe su tukun kafin a zo lissafi. Wannan shine ma'anar wato ajiran kabira, lada babba. Sannan idan Allah ya tashi kai ka, ba zai baka daidai da kuɗinka ba. Sai ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Abinda aka ajiye maka ido bai taba sani, ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, sannan zuciya ma bai taba ɗarsuwa a kanta ta gane akwai dama daɗi irin wannan. Haka zaka je gani a cikin aljanna. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Allah ka ba mu aljanna. Wannan shine ma'anar ajran kabira. Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirah, amma waɗanda ba su yi imani da lahira ba, a'tadna lahum azaban alima, su kuma mun tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. Da aka ce wa anna, an yi adafi ne akan wancan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yubashshir. Ka san shi mumini in ya gaina ta ibada, kafiri kuma ya gan shi yana ta sabo, to zai ɗan ji dama dama fan an ce wannan mai saɓon fa da waɗanda masu sabo da suka kafa muku ƙahon zuƙa, akwai ranar da su kuma za a caje su, kai kuma za a maka rahama, ai zai sa mutum ya ɗan ji sanyi. Amma inda a ranar lahira an je duk za mu wuce, ai mutum zai ji kai. To shi yasa Allah ce wa annal ladina la yu'minuna bil akhirah, su waɗanda ba su yi imani ba, ku kuka yi kuka bar su, su kuma a'tadna lahum azaban alima, su kuma mun tanadar musu da azaba mai raɗaɗi. To wannan shine abin da ya sawaka cikin waɗannan ayoyi. Abin da muka karanta daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.